Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri ne wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. A wannan satin muna ɗauke da ɗaya daga cikin fitattun jaruman nan waɗanda suka daɗe suna ba da gudunmowa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Jarumin wanda ya fice ya kuma zama kasurgumin ɗan kasuwa daga bisani, yana nan bai gushe ba yana ba da gudunmawarsa a cikin wannan sana'a. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan bawan Allah. Masu kallo, barkanmu da faɗowa wannan zaure. Yau filin namu babba ne tunda muna tare da ɗaya daga cikin fitattun jarumai kuma waɗanda suka daɗe suna gwagwarmaya a cikin wannan masana'anta ta industry. Wannan ba wani ba ne illa Isa A. Isa, wanda aka fi sani da Halifa. Halifa, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka da ya Malam Aminu.
Ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya masana'antar shirya fina-finai?
Alhamdulillah, komai yana tafiya daidai.
To alhamdulillah.
Madalla.
Wane ne Isa A. Isa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. So, ni dai sunana Isa Abdulkadir Isa, wanda mutane suka fi sani da Halifa. An haife ni a unguwar Dala Local Government cikin dandalin Turawa. Na yi firamare ɗita a Dala Firamare, daga nan na tafi sakandare Aminu Kano Commercial College. Nan na kammala karatuna, na tafi na yi diploma a FCE. So alhamdulillahi, na tsinci kaina a cikin harkar fim tun kafin in gama sakandare ma.
Tun kafin ma ka gama sakandare?
Wallahi tun kafin in gama sakandare na tsinci kaina a harkar shirya wasan kwaikwayo.
Wannan ya nuna kana ɗaya daga cikin rukunin matasan da suka shigo wannan masana'anta ta shirya fim tun da ƙananan shekaru kenan.
Eh, gaskiya lokacin da na fara shirya harkar fim, ina yaro, ban fi ɗan shekara 18 ba ma.
A lokacin.
A lokacin. Kaga yanzu kuma ina da wajen 30 something.
Eh, ai yanzu ka zama dattijo.
So alhamdulillah, mun fara ne da ƙungiya, daga ƙungiya muka fara.
Yauwa, saboda in ce akwai sila kuma akwai hanya.
Yauwa.
Wasu za ka ga an janyo su ne ta hanyar kai tsaye sun fara da harkar kyamara, wasu kuma za su shiga ta ƙungiyoyi daban.
Mu mun fara ta ƙungiya, akwai wata ƙungiya da ake kira Dabo Film Association. Mu ne yaranta, mu ne matasanta. Tun a lokacin ma ba a fara harkar filafilai na bidiyo ba, tun na CTV muke kallo, su Malam Mamman, Allah ya ji kansu, da sauransu, da su Na Manga, da su Garuje, su Bolo, duk a lokacin su muke kallo.
Allah ya ji kansu da rahama.
Daga ƙarshe kuma aka zo har mu harka Hausa fim ta fara ana yin ta a kaset na bidiyo. A lokacin mu kuma muna ƙungiya. Ba mu an fara dai, amma mu ba a fara samu ba saboda yara ne mu a lokacin.
To me kuke a ƙungiyar? Kawai kuna ɗan haɗa kaya ko shara ko me kuke yi?
Ana koyar da mu yanda in an zo an kira mu za mu yi fim, aka dasa mana kyamara, za mu ba da abin da ake nema.
Koyo.
A wannan lokacin.
To.
Za a tara mu ne, ga 'yan kallo suna zaune. Za a haɗa ka da mace ko da wani haka dai, kuna rehearsal na wasu abubuwa, muna entertaining ɗin mutane a lokacin. Za ga ana cika sosai, mata da maza a lokacin. To ta nan muka fara.
To.
Su suka koyar da mu, da ƙarshe kuma har aka zo ana neman mu mi na harkar fim ɗin, a dasa mana kyamara, mu fito ko a actors, ko mu fito a mataimakin actors, ko mu fito dai ga mu nan dai a cikin fim da sauransu.
To ita Dabo ɗin, waye kai ka Dabo?
Dabo?
Eh.
O, a lokacin tunda ita Dabo tana kusa da unguwar da aka haife ni, Dala.
To.
Tana wata unguwa nan Gwammaja.
To.
A lokacin akwai wannan Kabiru na Congo, yana ɗaya daga cikin shugabannin Dabo.
Jarumi Kabiru na Congo.
Jarumi Kabiru na Kambo. Kabiru na Congo ba mu da nisa da inda aka haife ni da shi. Yana ɗaya daga irin mutanen da suka ja hankalina na shiga wannan ƙungiya. Shi Kabiru na Congo. Na shiga wannan ƙungiya ne ta irin ganin yadda na ga suna yi, abin yana bani sha'awa. Daga ƙarshe ta nan aka fara ganin mu har aka kira mu muka fara shirya filafilan Hausa. Dan a lokacin ba wasu jarumai ma. Mu ne yaran a lokacin, bana manta ni da su Awal Ɗangata, su Aminu Shehu Dambazau, su Mai Shinko, mu ne dai a lokacin.
To, wani wasa ka fara hawa lokacin da ka fara shi wannan wasanni na daɓe? Wani wasanni na kwaikwayo aka baka kuma a matsayin mai ka fito lokacin da ka dubi jama'a ka fara?
To alhamdulillah, a lokacin ana tsirma na a filafilai tsalli-tsalli haka, in fito sun ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Kamar wanne da wanne kenan aka fara tsirmaka?
Wanda akwai dai fim ɗin da na fara yi, wanda shi kana kallo ni na ja fim ɗin.
Gaba ɗaya ma?
Allura da Zare.
Eh.
Shi ne fim na farko da aka fara bani na ja ragama fim ɗin, wanda kamfanin Sarauniya suka yi. To amma before Allura da Zare akwai filafilai da suka ɗauke ni zan musu. Allah bai yi ni zan yi ba. Kaga sun kira ni, akwai wani fim Kainuwa. Kainuwa na fim ɗin Sarauniya ne. An gama komai da ni a lokacin dai, yarinta ce ko menene zan ce ma, har sun kama hotel. Wallahi tallahi ana jiran ni kaɗai ake jira, ba wani yaro da bai haɗu ba, kowace mace da bata haɗu a hotel ɗin ba. A lokacin Royal Tropicana ne ma ake ji da shi a Kano. Sun kama sun yi komai da ɗakuna. Ni kuma wallahi tallahi da na ji za a yi biki a family ɗinmu a Sokoto, kawai sai na gudu na tafi bikin.
To baka ba da abu muhimmanci ba ne ganin cewa kuma ga kai tun daga tushe ka faro?
To a lokacin ban saba a dasa min kyamara ba. An kira ni dai za a fara dasa min kyamara.
To ko ta razana ka ne a lokacin kana tsoron haɗuwa da ita?
Wallahi ko kaɗan, ina ɗauke in je bikin ne.
Bikin ne ya fiye maka muhimmanci akan ka taho wannan?
A lokacin yawwa, a lokacin bikin ya fiye min muhimmanci akan zo. Suka yi fushin su dai, daga ƙarshe da na dawo aka nema aka rasa, aka ɗauki akwai wannan Nasiru wanda ya fito a Daskin Dalili, aka sa shi a role ɗin.
To.
Da na dawo na je na ba su haƙuri, suka haƙura, suka fahimce ni, na fahimce su.
Saboda lokacin dai na tabbata dole akwai asara kala-kala da za a yi.
Gaskiya ne.
Banda ma ta lokaci, akwai watakila ta wasu 'yan shirye-shirye da aka yi na kayayyaki da waye wanda kuma ka ji.
Eh, sai da suka yi asarar kuɗin ɗaki da suka biya na kwana ɗaya. Sai da suka jira na kwana ɗaya.
To.
Lokacin ba waya ma.
Eh.
Lokacin waya wannan ba kuwa sai landline.
Sai dai ka tafi Tangaraho na post office ko
Eh, sai da aka nemi landline na gidanmu aka ba su number waya, suka kira, sai aka gaya musu cewa ai ina Sokoto.
Allah mai iko.
The next day sannan sai suka sa wannan. Dan dawo kuma na samu Aminu Muhammad Sabo, yana da saukin kai, na ba su haƙuri, na ce su yi haƙuri. Suka ce to ga wani fim ya fi wancan ma. To kuma ikon Allah sai na hau fim ɗin ya fi wancan ma komai da komai.
Shi Allura da Zaren.
Allura da Zare.
Eh.
Suka bani role ɗin na fito a Halifa. Kuma na yi musu abin da suke tunanin ba zan iya ba ma, kuma na ninka ma abin nan.
Ga waɗanda ba su ga shi wancan fim naka ba, Allura da Zare da abun nan.
Ya ba su mamaki. Eh, Allura da Zare.
Labarin na menene, sannan kuma wane role ɗin aka baka a matsayinka na Halifa?
An bani role ɗin na fito a ɗan sarki ne.
Na sarauta ne shi fim ɗin kenan.
Na sarauta ne fim ɗin.
To.
To amma ni a lokacin da gaskiya saboda fim yana fim, ɗaiɗaiku ne mutanen da za su ce ba su ga Allura da Zare ba. Saboda ba na manta akwai matar da ta zo daga China. Wallahi ta ce da Allah a nemo mata wanda ya yi wannan fim ɗin.
Shi wanda ya fito a ciki ko wanda ya shirya?
Wanda ya fito a fim ɗin ni kenan.
To.
A China take da zama da family da iyalinta da komai da mijinta.
A'a, ita mutanenmu ne na nan ko kuma a'a mutanen can China ne?
Mijinta ɗan China ne, matar kuma 'yan nan ce. A can ta ga fim ɗin.
To.
Sai abin ya ba ta sha'awa, aka ce ɗan Najeriya ne kuma ɗan Kano inda take.
To.
Da ta zo sai da ta aka neme ni. Ba na mantawa lokacin da aka yi fim ɗin Allura da Zare. Wallahi sinima, Wafa sinima, inda ake nuna fim.
Inda ake nuna fim ɗin kenan.
Ka san in ana so a ga meye hit ɗin fim ko kuma ya fim yake flop ne.
A ga tasirinsa da karɓuwarsa a gurin mutane.
Tasirinsa. To tun daga sinima ake ganewa.
To.
Ko Indian film, American film, Chinese film, duk yawanci abin da yake faruwa kenan. Daga sinima ake gane cewa yaya wannan fim ɗin yake.
Ya karɓu ko kuma yana da ɗan abu.
Lokacin da aka haska shi a Wafa, ba masa katsinke. Wallahi da kokawa da turmutsutsu mutane sun karye da yawa.
An samu raunuka a wannan fim ɗin.
To.
Da aka haska fim ɗin ina ciki, kuka mutane da suka dinga kuka saboda akwai wani role na tausayi a fim ɗin. Suka dinga kuka. Mu ma kai hatta daraktan fim ɗin sai da ya kuka a sinima.
A'a.
Shi fa yayi daraktan ɗin kuma su suka shirya, amma wallahi sai da ya kuka. Da na tashi da aka gama, ta yanda za a fito da ni ma in fita a sani a mota a tafi da ni an rasa.
Saboda
Mutane kamar su cinye ni ta ko ina, ban taɓa ganin me wani farin jini da wani nishaɗi na jin daɗi, gashi kuka nake, mutane an cincirindo ana nema a taɓa ni ma.
Ya ka ji a lokacin da ka samu kanka a cikin wannan yanayi da soyayya ta jama'a da suke neman su taɓa ka?
Ai tun daga wannan lokacin na tabbatar cewa ka zama celebrity ma wani abu ne. Ba fim, ba kuɗi na kalla ba a fim.
Ikon Allah. Eh.
Ba wai don in samu kuɗi in yi arziki da fim, a'a. Celebrity nan shi ya ja hankali na a wannan lokacin.
Ita wannan tauraron da yake shining a kanka shi ne ya ja hankalinka kake buƙatarsa.
Yawwa. Wallahi shi ya ja hankali na, na tafi gaba ɗaya rayuwata a cikin fim ɗin ma. Kuma alhamdulillahi har yanzu halin da nake ciki, rayuwar da nake ciki, matsayin da Allah ya kai ni duk dalilin fim ne na tafi wannan matsayi.
Eh.
Saboda sani na da aka yi a duniya ne, na yi mu'amala da wannan, na san gwamna wane, na san minista wane, na san darakta wane, duk kusan ta harkar fim ne.
Ah. Wato an haɗu da jama'a ta fannoni na ɓangarorin rayuwa daban-daban kenan yanzu kuna hulɗa sakamakon tauraronka da yake haske ta sana'ar harkar fim.
To alhamdulillahi, wallahi ta sana'a fim, shugaban ƙasar da yake mulki a yanzu daga kansa har ƙasa yawanci wasu daga cikin ministocinsa duk sun sani.
Allahu akbar. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi kuma ɗaya daga cikin tsofaffin zuma waɗanda suka sa wani ɗanɗano na musamman a cikin harkar shirin fina-finan Hausa a wannan masana'anta, wato Isa A. Isa wanda aka fi sani da Halifa. Za mu je hutu, da zarar mun dawo za mu ɗora.